Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanku da zuwa na wannan darasi na yadda server za ta aiko da hoto. A wannan darasi zan nuna muku yadda muka aiko da wannan hoto daga server ɗinmu. Wani irin umarni muka ba wa server so that duk wanda ya requesting ɗin wannan hoto zai samu. So idan ana buƙata wannan abu, sai a tsaya, kada a manta a yi subscribing, sai a biyo mu. Wannan darasi shine na ƙarshe na wannan series ɗin na HTTP server. Amma ba ƙarshen lesson ɗin backend ba. Idan kana son backend ko kuma kina son koyon backend, sai a yi subscribe, domin bayan ƙarshen wannan ina da niyyan aiko muku ko kuma ƙara muku darasuka na Express.js wanda za mu yi amfani da shi don samun sauƙin ƙera server ɗinmu yadda muke so. So, idan ana so a fara, sai a tsaya a yi ready da kwamfuta da sauran abubuwa dai da ya kamata ku yi amfani da shi wajen wannan darasi. Yanzu sai na gan ku. So jama'a, sai mu fara. So ya za mu yi mu maida wa client hoto? Za mu fara da hoto na JPG, a hotuna wanda ƙarshensu JPG ne. A misali, akwai wani hoto da na sako a nan code ɗin. So wannan hoto sunan shi image.jpg. Sai a lura da ƙarshen extension ɗin ko kuma ƙarshen sunan hoton, domin is very important. So wannan hoto shine muke so mu maida wa client. So yanzu abin da za mu yi, sai mu koma, idan ba ku manta ba, wannan shine zai dawo da HTML, wannan zai dawo da CSS, wannan zai dawo da JavaScript. So a ƙasa kafin wannan default ɗin, sai mu yi case ɗin na wannan hoto, na irin wannan hoto. Sai mu ce case. Idan muka ce case, sai mu ce slash img.jpg, sai mu sa colon, sai mu buɗe a code block. So sai mu fara kamar yadda muke yi ne kullum. So yanda za mu yi so that kada mu yi copying ɗin abubuwa, kada mu rubuta abubuwa da yawa wanda already mun repeating, sai mu copying ɗin wannan abubuwa da suke nan. Za ka iya copying ɗin wanda yake nan, kuma za ka iya copying ɗin wanda yake nan, it doesn't matter. So zan yi copying ɗin wanda yake cikin nan, sai na zo cikin wannan code block ɗin, sai na yi pasting. So sai na je na gyara. So ga inda muke karanta file ɗin. Ni anan ina so na karanta shi wannan image ɗin ne, sunan shi image.jpg. Error and content the same, wannan is the same. Sai nan inda za mu maida da type ɗin, sai mu rubuta. Nan ne za mu tabbata mun rubuta a extension ɗin. So for the extension, ga yadda za mu yi nan, sai mu ce image slash jpeg. So don kuka lura, wannan ya ce JPG, wannan ya ce JPEG, amma duk ɗaya ne. So sannan sai mu yi sending ɗin response ɗin, sai mu break. Jama'a, wannan shine shikenan. Yanzu za mu iya aika da image idan client ɗin sun nema. So amma already zan nuna muku na je na ƙara image ɗin, da yake wannan ba lesson bane na HTML. So wannan section ɗin nan ne na sa image ɗin. So idan kuka lura, wannan shine a ainihin the most important, wannan layi na 41. A nan za ku ga tag na img. For the source na sa dash like dot /image.jpg. Wannan kenan, wannan image ɗin. Mun sa alternative text. Jama'a, wannan shi kenan, wannan shi kenan abin da muke nema. So wannan duk inda ka sa, idan ka sa wannan abin a HTML, abin da yake nufi shine idan mutum ya je wannan page ɗin, wannan zai requesting ɗin wannan hoto daga server. Abin da wannan abin yake nufi ne, kuma zan tuna muku abin da muka yi daga baya. Idan ba kalli bidiyoyin nan ba na yadda muka ƙara HTML da CSS da JavaScript, sai a je a karanta. Idan ba a manta ba, a CSS idan muka sa wannan ne, duk wanda ya je pejin, browser ɗin zai yi requesting ɗin wannan file ɗin daga server. So a JavaScript kuma sai mu je ƙarshen body ɗin a nan, kun ga layi na 108. Idan ka sa wannan abin a HTML, abin da yake nufi shine HTML ɗin ko kuma browser ɗin za ta yi requesting ɗin file mai suna script.js daga server. So the same thing with the image shi ma. So saka hakan da muka yi, duk wanda ya je wannan page ɗin, a browser za ta ce, "To server, ina so ka aiko min da hoto mai suna image.jpg wanda yake root directory," shine wannan dot slash ɗin. Wannan abin kenan. So kafin mu kashe server, mu gwada code ɗinmu, ko ba haka ba? Ga code ɗinmu mun sa na image ɗin. Ina so mu je mu gwada a mi refreshing page ɗin. So kun ga na refreshing. So nan ne na sa image ɗin. Kun gani yanzu babu wani hoto da aka nuna min a nan. So abin da ya sa shine, duk da yake dai na sa, na faɗawa, na sa sunan hoton a nan, amma server ɗin ba ta san da za ta turo min da hoton ba, saboda babu wani umarni da muka bata na turo da hoto. So yanzu za mu je mu kashe server, mu je code ɗinmu, tunda already yanzu mun bata umarni cewa duk wanda ya requesting ɗin wannan hoto mai suna wannan, a aika wa mutum. So mu kashe server mu, sannan mu kunna server. Yanzu sai mu je mu gwada refreshing. Idan server ɗinmu ta yi, za ku ga hoto a nan. So mu refresh. Voila! So kun ga server ta aiko mana da hoto. Idan kuma mu je mu ƙara kashewa, sai ni nuna muku cewa babu shakka. Mai commenting ɗin wannan, sai mu ƙara kashe server, mu ƙara kunnawa. So duk da yake HTML ɗin yana da wannan, server ɗin ba za ta aiko mana ba, ba za ta aiko mana da hoton ba. Kun gani? So duk abin da kuka je page, tsaya mu je page na, akwai wani page da na yi. Wannan wani website ne da na gina. Duk abin da ku gani nan, daga wannan logo, a wannan ad ne, daga komai, wannan icon ɗin, a duk abin da kuka gani a nan, saboda mun faɗa wa server ɗin ne ta turo. In ba haka ba za ta turo ba. So server ɗinka, za ka iya customizing ɗin server ɗinka ta turo abin da kake so ta turo. So yanzu sai mu koma server code ɗinmu, mu uncommenting ɗin wannan. So zan ƙara highlighting, sai na yi command slash, sai uncommenting. Sai mu ƙara kunnawa mu tabbata server ɗinmu tana aiki. Yawwa, sai mu koma server, mu koma browser.
Sai mu yi refresh. Kun ga server nan ta aiko mana da wannan hoto. So kamar yadda muka yi bayani daga baya, duk abin da ku gani a nan server ne ta aiko mana. Duk abin da ku gani, duk wani website da kika je ko da ka je, server ne ta aiko maka komai. So kaji, kun ji kenan, mun sa hoto. So a misali akwai hotuna kala-kala da yawa, ko ba haka ba? Akwai hotuna kama a misali wanda suke da extension na .png, right? Akwai .webp, akwai kala-kala da yawa yanzu. Akwai wani website da nake zuwa, zan nuna muku, ana kiran shi squoosh.app. Wani website ne wanda za ka iya ɗan editing ɗin hotuna. So ina so ne na nuna muku kala-kalan extension na hoto. So kun ga akwai AVIF, akwai browser JPEG, akwai browser PNG, akwai MozJPEG, akwai OxyPNG, WebP da sauransu. So akwai kala da ɗan dama kaɗan. So tsaya na fita daga cikin nan, na koma, mu koma server, mu koma server. So akwai kala-kalan hoto da yawa. Jama'a, shi kenan, mun kawo ƙarshen yanda ake aiko da hoto. Kamar yadda na ce, idan hotonka yana da different extension, again za ka tabbata ka dawo da wannan extension ɗin. Yawwa. So kamar yadda ce, wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Amma kafin mu tafi, idan kuka lura, abin da yake cikin nan kamar duka guda iri ɗaya ne. I mean, akwai bambanci kaɗan na wajen file ɗin da muke aikowa, amma wannan abu ɗaya ne. Shi ma wannan abun ɗaya ne, sai dai bambancin wannan the content type. Ya kamata a ce mu ɗan yi, ya yake da suna, mu ɗan yi refactoring ɗinsa so da abin sai kasance na ɗan kyau, ya ɗan we don't repeat ourselves. Idan ba ku manta ba, muna da wani principle da za mu dinga ɗan gwadawa time to time cewa kada mu repeating ɗin kanmu. So abin da nake so mu ɗan taɓa kenan, mu yi customize, mu yi refactoring ɗin wannan code ɗin so that kada mu repeating ɗin kanmu. So yanzu ya zami? Abu na farko, ina so mu creating ɗin wani function. Wannan function ɗin sunansa, za mu iya bashi suna, amma mu kira shi function serve file, sai mu buɗe parenthesis, mu buɗe code block. Haka ake, wannan shine signature na function. A cikin wannan function ɗin, ina so ku je ku yi copying ɗin wannan gabaki ɗaya. Wannan abu ina so kowanne za ku iya copying ɗin wanda yake cikin script ko styles. Mu je mu copying ɗin wannan gabaki ɗaya, sai mu pasting ɗin shi a cikin wannan helper function ɗinmu wanda muke kiran shi serve, mu kira shi serve file, not server file, serve file. So me muke so mu karɓa? Me muke so wannan function ɗin ta karɓa? Shine the arguments ko parameters. Yes, the argument ko parameters. It can be used exchangeably. So menene parameters in function ɗin? So za mu iya cewa file path, zan yi bayani, ku dai rubuta da ni, content type, sai kuma response. So mun karɓi argument guda uku. So file path shine asalin wannan abu, Wannan shine file path. So ina so mu sa, mu cire wannan, mu cire wannan gabaki ɗaya, mu sa file path. So nan wannan ba zai canja ba, error da content ba zai canja ba. So nan ba zai canja ba, wannan ba zai canja ba, tunda duka iri ɗaya ne muke da shi. Amma wannan zai canja, the content type. Content type, sai mu sa content type, kuma and then content, and then response already mun yi amfani da shi, wannan response ɗin kun gani mun yi amfani da shi anan. So wannan shine helper function ɗinmu. Sai mu je mu fara amfani da shi. So sai mu zo nan, nan ne muke serving ɗin abubuwan mu. Sai mu je mu fara implementing ɗin wannan helper function ɗinmu. So in sai mu fara, ina so ku bi ni. Ku rubuta let file path equals to empty bracket, sorry, empty string. Let content type equals empty string. Okay, sai mu zo nan. Okay, ina so mu commenting ɗin wannan temporarily, mu commenting ɗinsa a sama. Sai mu rubuta wannan file path equals to path dot join dir index.html. So wannan shine path ɗin wannan. Kuma zan nuna muku inda muka same shi. Content type equals to text dash slash html. So shikenan, sai mu break. So za mu cire wannan break ɗin. So me kuka lura a nan? Mun yi declaring ɗin wannan two variables, sannan ko mun zo nan mun yi assigning ɗin shi path na wannan. So idan kuka lura, wannan path ɗin na same shi ne daga nan. Ok, sannan content type na same shi ne daga nan. So yanzu mu cire wannan, mu goge wannan gabaki ɗaya. Abinda kawai muke buƙata yanzu kenan a nan. Ok, so mu je mu yi the same thing. Ku biyo ni, za mu haɗa komai, komai ya yi aiki. Ku biyo ni. The same thing, sai mu yi wannan abin a nan. Ok, sai mu cire wannan. No, sai mu yi copying ɗin wannan. Ina so ku yi copying ɗin wannan, sai kai ku cire komai, ko kuma mu cire wannan shi ma. Sai mu ce file path equals to ok, bai copying ba, so zan je ne copying ɗin wannan kawai. Na yi copying kuma ko bai copying mani sosai. So shi ma sai mu tabbata mun sa styles da CSS. Shi kuma for the content type is text slash CSS. So mun kammala wannan. Ina so kawai mu yi copying ɗin wannan directly, sai mu je na script ɗin. So ga script block ɗin, sai mu pasting. Idan kuka so, sai mu goge wannan gabaki ɗaya. Zan yi copying ɗin wannan so that ba sai na ƙara rubutawa ba, the content type ɗin. So amma ba haka ba, zan goge wannan gabaki ɗaya. So kada mu manta mu gyara wannan script.js. Mun kammala wannan, sai mu copying ɗin wannan, sai mu zo nan, sai mu pasting a image ɗin. So sai mu fara editing ɗin wannan. Wannan is sunan image ɗin, image da jpg. Content type ɗin kuma shine image slash jpeg. Sai break ɗinmu. So shikenan, sai mu goge sauran. Wannan za mu bar shi haka. So sai nan Kafin ƙarshen wannan switch statement ɗin, ina so ku danna enter, ku sa cursor ɗin, ku danna enter, ku ƙara danna enter. Nan ne za mu kira wannan serve file ɗin. So serve file, za mu ba shi file path, content type, and za mu ba shi response. Wannan jama'a shi kenan, mun kammala komai. Sai mu je mu gwada mu tabbata code ɗinmu ya yi aiki. So mu kashe server ɗinmu, mu kunna ta, sai mu je browser. Idan komai ya yi aiki, wannan page ɗin ba zai ba mu error ba, za mu ga komai da muke gani yanzu. So mu refresh, kun ga komai ya yi daidai, babu wani error da muka samu, komai ya yi daidai. Sai mu koma server code ɗinmu. So ku duba, kun ga yanzu abin yana da ɗan daɗin kallo. Mun yi refactoring ɗinsa sosai sosai. So sai ana rubuta mana refactoring a nan so that sai mu dinga tunawa refactoring, so that sai mu dinga tunawa mu dinga yi ko kuma abin da muka yi. So basically mun yi declaring ɗin wannan a nan. So for each case mun yi reassigning ɗin the value of file path da content type. So idan case ɗin is wannan, file path zai zama wannan, content type zai zama wannan. Idan case ɗin is this, haka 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 haka. So wannan kenan, mun gama refactoring. So zan tsaya, mun kawo ƙarshen wannan lesson ɗin. Jama'a, wannan shine ƙarshen darasi na yadda server take aiko da hoto, muke irin wani umarni muke bata domin ta aiko wa hoto ga wanda ya buƙaci wannan hoto. Sannan wannan shine ƙarshen darasi na wannan series ɗin da muke na HTTP server. Amma ba shine ƙarshe ba, kamar da na bayani a farko. Nan gaba za mu yi amfani da wani framework wanda ake kiranta Express.js domin ƙayatar da ko kuma ƙera server a cikin sauƙi. Wannan Express.js da za mu fara abu ne wanda a industry is widely accepted and acceptable. Kamfanuka kamar X ko kuma formerly Twitter da sauransu suna amfani da wannan framework ɗin. So framework ne babba, framework ne wanda idan kana so ka yi nisa a ɓangaren Node.js backend ya kamata mutum ya koya. So idan haka ake so, kada a manta a taimake ni a subscribe, a liking, sannan a sharing ɗin wannan video ɗin ga mutane wanda watakila za su buƙace sa. Na gode sosai, sai na gan ku a bidiyoyi na Express.js. Sai an jima.